Waɗannan mutane guda huɗu ga su nan duka a zaune a bayana. Saboda su muka haɗu mu taya su murna, mai musu addu'a da fatan alkhairi da kuma roƙa musu Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. Ba lokaci ne na wa'azi mai tsawo ba, an tara mu ne a nan don neman albarka da kuma ba da shawarwari a tsakaninmu ma'aurata, musamman ku iyaye mata, ya za a inganta rayuwarku, ya za a inganta wannan zamantakewa ta aure. Da farko ina roƙon Allah da kyawawan sunannakinsa wanda idan an roƙe shi ke amsawa, shi Alhaji Yakubu Abdulmumin Mai Shanu, muna masa addu'a Allah ya masa albarka, ya saka masa alkhairi, ko ce Allah ya ƙara masa albarka dan ya masa albarka. Kan Ubangiji Allah ya sa albarka da alheri a cikin iyalinsa da dukiyarsa da 'yan uwansa da kuma abokanansa da duk waɗanda suke tare shi da maganin da yake ciki garin Bauchi. Ina addu'a ta musamman ga duk wanda ya zo gurin nan, da mazanmu da matanmu, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Waɗannan bayan Allah da muka haɗu saboda su, da ango da amarya, da ango da amarya, ya Allah, duk alherin da kake sawa a cikin gidan aure da sukuni da kwanciyar hankali da nutsuwa, Allah ka ba su. Ya Allah, duk balahira da tashin hankali da ruɗu da hayaniya da ke cikin gidan aure, Allah ka yi masa arziki ka nisanta su da shi. Allah ka sa waɗannan mazaje guda biyu su zama adilan maza, masu gaskiya, masu amana, masu haƙuri, masu tausayi ga matansu, masu jin ƙai gare su, masu rufa musu asiri, masu tallafa musu da agaza musu a rayuwa don su zamanto iyaye ga yansu. Haka su ma waɗannan mata amare, ya Allah muna roƙonka a wannan yammaci na Juma'a, Ubangiji tabaraka ta'ala ka sa su zama matan ƙwarai waɗanda za su yi biyayya da ladabi da ɗa'a ga waɗannan mazaje nasu, su ɗaga musu ƙafa su samu shiga gidan aljanna. Saboda duk matar da ta bi mijinta ta bi aure za ta zauna lafiya a nan duniya kuma za ta samu gidan aljanna. Na fara wannan dan kada a yi tuya a manta da albasa. Ɗan uwana, abokina kuma ƙanina Ibrahim Disina, dan Ibrahim zan ce masa saboda ƙanina ne. Allah ya saka masa alkhairi, ya yi ƙoƙari ƙwarai. Dan da na zo gurin nan sai nake cewa anya za a iya sauraron wa'azin nan? To amma da yake shi dama harkarsa ne, baiwarsa ce, kuma mutum ne da yake ya ƙware da tsanantawa mata, tsoronsa suke ji, to gashi sun yi shiru. Allah Ubangiji ya baka zuciya ta tausayi mata da jin ƙayin mata da kuma sauƙaƙa musu. Ni ne na ga ka tsananta musu da yawa, da ni ne da ba haka zan gaya musu ba, amma tun da sun yi shiru ne, Allah saka da alkhairi. A taƙaice zan faɗi abin da zan faɗa a gurguje. Abu na farko, kai kuma dan Allah duk abin da na faɗa ka kai taliki, ka banni da abin da zan faɗa tun da ni ne babban bako aka gayyato ni, ka banni na sakata da waƙa. Abu na farko, maudu'i na shine ina jin tausayin mata. Sai a tambaye ni saboda ni ke a matsayinki na mace ina tausaya miki saboda larurori kamar haka, ga kuma maganin abin da ya jefa ki cikin abin tausayi din. Mu gaya wa kanmu gaskiya, kada mu ruɗi kanmu. Allah shine shaida, shari'ar musulunci ta tabbatar mana cewa halittar ya mace halitta ce mai rauni. Da abin da aka ce mai rauni ne, yana buƙatar a taimaka masa, yana buƙatar a sauƙaƙa masa, yana buƙatar a ja shi a jika, yana buƙatar a lallafa masa. Ba ni ne na faɗa ba, shari'a ce ta faɗa. Dole ne mu yi ƙoƙari mu farfaɗo da wannan tunani don mu rage yawan mutuwar aure a gidajenmu. Dole ne mu farfaɗo da Iya abokanan gaba waɗanda ba musulmi ba su ne mana cewa ai babu mace mai wahala, ba mace mai shiga kunci da bala'i irin matar musulmi. Ni kuma na ce babu addinin da ya kula da mace, ya taimaka mata, ya ce a tallafa mata, a tausaya mata irin addinin musulunci. Sai dai shin musulmin yau ɗin suna aikata abin da shari'a ta ce musu akan matansu da iyalansu? Ku yi mini adalci a cikin maganganuna. Ba ina wanke mata ba, ba ina cewa mata ba sa laifi ba, ba kuma ina cewa shafafu ne da mai ba. Su ma da nasu laifuka da nasu kura. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zo halitta annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya halicce shi da hannunsa wanda ya dace da shi. Namiji aka fara halitta kafin a halicci ya mace. Yana kwance yana farkawa sai ya ga wata halitta irinsa a jikinsa, ya ce waye wannan? Sai aka ce Hawwa'u ce. Wace ce Hawwa'u? Mace ce. Menene mace? Matarka ce. Daga ina aka halicce ta? Daga jikin haƙarƙarinka guda ɗaya. Malamai suka ce haƙarƙarin annabi Adam da duk wani namiji, in nan na dama guda 10, to na hagu ɗin nan guda 9 ne. Kun san ina ɗaya yake? Matarsa ce ko matarsa ne. Wannan yana nuna wani abu, yana nuna ashe namiji ya kamata ya sani cewa matarsa fa a jikinsa take. Yanzu ya kamata mutum ya wulaƙantar da yaɗa jikinsa, ya tozartar da hannun jikinsa ko idonsa ko wani part na jikinsa? Mai hankali zai ce bai kamata ba. Malamai suka ce daga nan duk ɗan namiji yau idan aka buɗe haƙarƙarinsa za a tara akwai tawaye guda ɗaya. Ina ɗaya? Matar da zai aura ne gobe ko jibi, ko matan da zai aura ne. Wani fikiru za mu fahimta kan wannan? Ashe mace tana makale da namiji. Ita ba na Hawwa'u tana makale da mijinta annabi Adam alaihi salatu wasalam, auren farko kenan. Shi sa kullum mace in dai da zaman lafiya, in mijinta yana nan tana inda mijinta yake, ba tana kallo ba, ba tana chatting ta bar mijinta ba, ba tana can tana hira da wasu mijinta yana zaman jira ba. A'a, tana makale da mijinta, tana tare da mijinta, sai dai in shi ya ce tafi ki je ki wani aiki. Wanda wannan tunanin da yawa yau daga cikin mata sun ɓata shi, sun nesanta kansu da mazajensu. Shi yasa kullum mijinki bai da abun kallon sai wayarsa. Matar da yake kalla a waya ba ta kai ki kyau ba, ba ta kai ki haske ba, ba ta kai ki mutunci ba, ba ta kai ki daraja ba, ba ta kai ki kima ba, ba ta kai ki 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 ba. Amma ita ce a bar kallonsa. Me yasa? Saboda ba ki iya kwalliyar da mijinki zai zo kalle ki ba. Yau idan mace ta auri namiji, gani take ta gama da shi, sai dai ya je waje ya kallo kwalliya, ba dai ya gani a gidansa ba. Sai dai ya yi sha'awar wata mace a waya, ba dai ya yi sha'awar matarsa ta aure ba. Kowa idan ɗaya yana da sata, daddawa ma tana da wari. Duk mace ya kamata ta shirya kanta ta yadda za ta kusanci mijinta, tana da shi, tana taimakonsa, tana gaya masa maganin damuwarsa, tana yaye masa baƙin cikinsa da bacin ransa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi masa wahayi na farko, ya dawo gida yana cikin firgici, ya tsorita. Ina ya taho? Gida ya taho wurin matarsa. Yana zammiluni zammiluni, hadisin Bukhari, dassiruni dassiruni, ya ayyuhal muzammil Ya ayyuhal muddassir, su waye yake cewa zammiluni? Ku duba dan Allah, da manzo Allah ya zo magana a gidansa da iyalinsa, na da ne kadai matarsa a lokacin, amma sai ya magana da lafazin jami'i, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Ha, su waye? Matarsa ta ita guda ɗaya. Ashe namiji idan ya shiga damuwa, rufin asirinsa matarsa, gida zai zo ta kula da shi, ta taimaka masa. Ke yau mai gidanki zai dawo, bai san ma ya dawo ba, yana sallama ba za ki amsa masa ba, wataƙila ki ce wata yarsa budurwa ta amsa masa. Idan ya kawo ɗan abin da ya kawo, sai ki ce yara ku zo ku karɓa, saboda kin shagaltu da wani abu daban wanda muhimmancinsa bai kai muhimmancin kulawa da paying attention a kan mijinki ba. Shi yasa wannan yasa wasu daga cikin mazan suke guje muku, suke muku busasshen mu'amala, suke muku mu'amala mara daɗi, suke muku mu'amala wacce take ba ta kamata ba. Nasiha ta gare ku, tun da dai an halitta wa annabi Adam matarsa Hawwa, ya farka ya ganta a gefensa a tattare da shi, aka ce matarka ne. To wannan yana nuna mana lalle mace ta zama kusa da mijinta. Kar ki zama wayar ki ita ce abokin hirarki, kamar yadda mazan wannan zamani suka ne da wayoyinsu su ne abokanan hirarsu. A'a, kar ki mayar da wasu ƙawayenki a waje da wayoyi da kike yi da video calls da kike yi su ne abokanan hirarki. Kin watsar da mijinki, kin zuba masa ƙasa a fuskarsa, wallahi ba za ki ji daɗin aure ba, kuma zai ce miki ba daidai ba. Babu abun baƙin ciki. Na taɓa gaya wasu mata, na ce ni ba mace ba ne, amma ni ina ganin akwai baƙin ciki, akwai reni a ce namiji ga matarsa ta sunna, wai ba zai kalle ta ba, a gaban ki yana buɗe hotunan mata a waya. Me amfanin ki? Me amfanin ki ke? Daman za a ga wata mace da kyau bayan ke a duniya? Daman yana da wata mace da zai kalle ta ji daɗi bayan ke? Me yake so na kwalliya? Tambaye shi, babu girman kai ki masa. Me yake so na abinci? Tambaye shi, babu girman kai ki masa. Wace irin tarba yake so? Tambaye shi, babu jin kunya ki masa. Mijinki gidanki, mijinki rufin asirinki. Idan kin yi haka shine za ki mallake mijinki, ya zama yana hannunki, kina iya sarrafa shi. Ana neman sirri na zaman aure a wajenki saboda kin kula da mijinki. Malamai suka ce su kuma maza ya kamata su gane a tsakanin halitta annabi Adam da Hawwa, ashe namiji ya kamata ya ja matarsa kusa da ita, ashe namiji ya kamata ya matso da matarsa kusa da ita. Karewa matarka ta jikinka ne. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya halatta muku, ya halitta muku mata daga cikin ku. Ki duba ikon Allah hajiya, da Allah ya ga dama sai ya sa namiji ya auri mace jaka. Da Allah ya ga dama sai ya sa namiji ya auro katuwar raƙuma, ita ce matarsa. Da Allah ya dama sai a haɗa shi da mace zakanya mace. Da Allah ya ga dama sai a haɗa shi da tinkiya, ya samu ɗan tinkiya lafiyayya budurwa, ita ce matarsa. Amma Allah bai yi wannan ba gabaki ɗaya, da a samu tawafuk, a samu tajata, a yi haɗuwar kai da fahimtar juna, sai ya halitta masa mace da irin jinsinsa da irin halittarsa. Tana da ido biyu, yana da ido biyu, tana da hannu biyu, yana da hannu biyu, tana ji, yana ji, tana gani, yana gani, tana jin ɗanɗano, yana jin ɗanɗano. Kuma Allah ya halittar wata sha'awa tsakanin miji da mace. Menene hikima? Allah ya ce litaskunu ilaiha. Don Allah iyaye na mata, musamman wannan awaye guda biyu, ku sani yana daga cikin amanar Allah gare ku, ku ba wa mazajen ku sukuni. Menene sukuni? Ana nufin nutsuwa. Wai namiji fa an ce ya auri mace ne don ya samu kwanciyar hankali. Yanzu don Allah mazan yau suna samun kwanciyar hankali ga matansa na gida? Wani mutum ya ce wallahi malam, duk ran da na taso daga kasuwa nan da gida, Ina biyo layin unguwar mu, gabana yana faɗuwa dab dab dab. Na ce me ya faru? Ya ce malam, ni kaɗai na san bala'in da nake tararwa a gida. Zaki ne a gidan? Ya ce ai abin da ke gidan nan ya fi zaki. Wai kin ji kin fi zaki sharri. Me kike maka? Ya ce yau me ya ma ba ta yi mini? Ya ce tana zaki na, tana tozarta ni a gaban 'ya'yana, saboda ta san ina son ta, ta san ba zan iya sakin ta ba. Tana amfani da wannan dama ta wulaƙanta ni, ta gaya min abin da ta ga dama, ta san ba da kuɗin da zan ƙara aure. Wannan shine sakayyar da wasu daga cikin mata suke yi wa maza. Ya ce malam, ta ce maka zance har duka na take yi. Na ce duka? Ya ce wallahi duka na take. Na ce to ya aka yi? Sai ce malam, ai ko kuka ce ai haƙuri. Na ce a ƙwarai kuwa, amma dai ta zo dukan ka nan gaba ka gudu gaskiya, bai kamata ka tsaya tana dukan ka ba. Ku yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya. Daga cikin ku akwai waɗanda halin su bai da kyau, suna mu'amala mara kyau wa mazajensu, suna murƙushe su, suna danne su, musamman idan ta samu miji fulawa mai laushi, musamman idan ta samu miji mai sauƙin sha'ani wanda yake yana girmama ta, yana mutunta ta. To an ce miji ke aure ki da ya samu kwanciyar hankali da sukuni a tattare da ku. Sannan kuma ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan. Me mawaddatan? Shine soyayya, shine love. A cikin Qur'ani an ce ayi soyayya, namiji ya so mace, mace ma ta so namiji, wa rahmatan, da tausayi. Malamai suka ce duk auren da bai da wannan rukuni guda biyu, babu soyayya babu tausayi, to wannan auren bai da daɗi. Kenan bayan ana son ka, to ya kamata a tausaya maka. Ke idan kina son mijinki, to ki tausaya masa, ki daina ɗora masa buƙatun da suka fi ƙarfinsa, ki daina rashin jin kai lokacin da buƙatar ki ta zo. Ki san nawa ne albashinsa, ki san nawa yake shigowa, ki san nauyin uwarsa a kansa, da nauyin kallonsa mata, da nauyin yayyansa mata, da nauyin al'ummar unguwa, da nauyin da nauyin da nauyin. In kin zo buƙatun ki, idan ya baki uzuri, ki riƙa karɓa. Ki daina ɗauko masa abin da ba zai iya yi ba, kamar yadda shari'a ta ce kada a ɗora muku abin da ba za ku iya yi ba. Idan an ɗora muku abin da ba za ku iya yi ba, a taimake ku. Da haka ku mata ya kamata ku zama kuna tausayin mazajenku, kuna son mazajenku. Haka kuma maza ku tausaya wa matanku, kuma ku so mazajenku, ku so matanku. Rusa wannan tsari shine ya kawo rashin zaman lafiya a cikin aure, shine ya kawo mana mace-macen aure. Yau abin da mata suke cewa ni ya suna shiga uku, yau zawarawa sun yi yawa, yau riƙe aure ya yi wahala, yau mata ba auren da saki suke tsoro. Wata ce mai gidanta, dan Allah ka rufa mu asiri, dan Allah ka rubuta mun takarda, baban ummi, dan Allah duk abin da za ka yi mun kamar, amma kaka sake ni. Yace idan ka sake ni ina zan je? Ubana ya mutu, mahaifiyata ciwon suga da ciwon kafa, ita kanta a gidan gado suke zaune, ƴan uba sun azazzale ta. Idan ka sallame ni, wa zai kula min da 'ya'yana mata? Idan ka kore ni, wa zai kula min da ƙananan wannan yara? Zan yi haƙuri da kai, duk abin da kake min ba daidai ba, na yadda in riƙe aure na, na yadda in riƙe 'ya'yana, in yi haƙuri da halin ka mara kyau. Kun ga wannan mata tana tunanin gobe, tana tunanin me zai same ta, ba mace ce wanda ba ta da hankali za ta ce ka sake ni ko ina ba zan je. A'a, rayuwar ba ta da daɗi, rayuwar ta canja. Gidan mijin rufin asiri ne, ko da wataƙila akwai abubuwa waɗanda ba su da daɗi, idan aka cire me za a tarar da shi. Da mazajen aure za su kula da tausayi, da ba su rinƙa irin mugun saki da ake yi ba. Ɗan ƙaramar yarinya budurwa za a ganta a makarantar islamiyya da ɗan goyon ta ɗan kirin a gadon baya, ke ba bazawara ce, ke ba ni ma bazawara ce, ke ba ni ma zawarawa barkatai sun yi yawa. Allah ya yi yawa da su a cikin makarantunmu na islamiyya. Me yasa? Saboda ba a riƙe aure yau. Me dalilin da yasa ba a riƙe aure? Shine abin da zan rufe da shi. Sababai ne kamar haka. Na farko shine Allah ya sani wasu daga cikin ma'aurata soyayya da suke yi na kafin aure ne, ba soyayya cikin gidan aure ba. Idan Allah ya jarrabe ki da miji Mai soyayyar ƙarya, saurayi mai soyayyar ƙarya, soyayyar kafin ya shigo da ke gidan shi, idan ya shigo da ke gidan shi ya rinka miki azaba, ya rinka tozarta ki na wulaƙanta ki, to irin wannan aure baya da yawa. Abin da ke faruwa a yau shine mata sukan yi tunani ce yanzu wane da na aura yanzu shi ne yau ɗin da muke zaune da shi a gidan nan, yanzu wane kai ne kake iya min kaza, yanzu wane kai ne kake iya min kaza, daman wane za ka iya min kaza. Ta wata ta zagi mijin, ta ci mutuncinsa, ta bata shi, ta masa duk abin da za ta yi masa, ta ce in ka isa ka sake ni. Ya rubuta takarda ya sake ta, sai ta fashe da kuka. Ta zo ta kama kafarsa tana sumbantar kafa ba fa hannu ba. Ya ce ya aka yi? Ta ce kafin mamaki, ban taɓa tsammanin za ka iya rubuta takarda ka sake ni ba. Ya ce ke ka ce sake ki? Ta ce ayya, ai muna ka nake yi dan kada kana so na ko ba ka so na. Mata kenan masu ban mamaki, mata kenan masu wani irin sha'ani. Ina ba ku shawara, ku mazaje ku riƙe auren ku, ku kula da matan ku, so su kamar yadda manzo Allah yake son matan shi. Nana Aisha, Annabi ya buga misalin soyayya a kanta kamar haka: ruwa idan zai sha, manzo Allah yakan nemi ina Nana Aisha ta ƙwarya, ƙwaryar da ta sha ruwa ta ina ta sa bakinta, saboda tsabar soyayya ce ta nan zai sha, ko ita ma ta ce ina ta sha ta nan zai sha. Nana Aisha ta kasance idan ta zo ko rantsuwa take yi, tana kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce wa Rabbi Muhammad, na rantsa da Ubangiji Muhammad, saboda tsabar ƙauna. Wata rana Annabi ya ce da ita, ai ina ganewa in kunti ghadbana alayya, idan kina fushi da ni, in kin zo rantsuwa ba ta ko iya kiran sunana saboda kin yi fushi, ke ne kike cewa wa Rabbi Muhammad, amma yau sai ki zo kina wa Rabbi Ka'aba, saboda na san yau soyayya ta yi nasa. Ashe wannan yana nuna mana ashe akwai soyayya ta gidan Annabi. Manzo Allah idan ya zo bacci a ɗakin na Aisha, akan cinyar ta yake filo, cinyar ta filan Annabi idan zai bacci rana cinyar na Aisha. Ke da kike turawa ya mijinki ya'yansa masu shegen fitina, su hana shi baccin safe, su hana shi baccin rana, su hana shi shaƙatawa. Ke da wata kila tsakaninki da mijinki sai ki kaurace masa wata ɗaya, wata biyu, ko na makamancin haka. Ba haka ake yi ba. Manzo Allah yana bin matansa gaba ɗaya, ya je ya gaishe su, ya musu addu'a min gairi masis, ba tare da ya kusanci ko ɗaya daga cikin su ba. Shi yake zuwa ya gaishe su saboda tsabar soyayya. Duk da shi annabi ne, duk da shi ne matsayi ne, duk da shi ne daraja ne, amma gida gida yake bi yana gaishe su. Ko mijinki bai gaishe ki ba yau, ke je ki gaishe shi, soyayya ce, ƙauna ce. Bayan wannan, ya koyar mana daga cikin abin da yake kawo mana mutuwar aure a yau, auren baya daɗewa, shine wulakanci na wasu daga cikin mazaje. Wasu mazaje ba su da kirki, halin su bai da kyau, ya zage ki, ya zage iyayenki, ya ci mutunci ki, ya tozarta ki, ya ce kina abu kaza zan sallame ki wallahi. Akwai matar da ta ce malam in yaro daji tun daga sama na har ƙasa na, dama da hagun ɗina, ba abin da yake bari. Uba ne baya jin nauyin su zai zage shi, uwa ce baya jin nauyin su zai zage ta. Mazaje da kuke zage matanku, da kuke zage iyayen matanku, wallahi ba abin da yake kuke ba, wallahi kuna kan kuskure, kuma wannan cin mutunci ne, wannan mutunci ne, wannan kuna koya wa 'ya'yanku rashin kunya ne da rashin adalci. Kuma duk abin da kuka yi wa 'ya'yan wasu matan da kuka auro, to kuma sai an yi wa 'ya'yanku mata idan ku aure da su. Duk uban da ya daga hannu ya daki matarsa, duk wanda ya daga hannu ya bugi matarsa, ya tsoratar da matarsa, ya sani shi ma yana da 'ya mace, zai je ya aurar da ita. Allahu a'lamu hannun mijin da za ta iya fadawa. Allah shi kare ya bai wa kan sani wani irin miji za ta iya aura. Kai ka da uwarta, wani kuma zai naɗe wayar wuta ya tafi ɗakiyar. Ku kula da wannan. Manzo Allah ya ce masu dukan mata a cikin mu laisa ulaika bi khiyarikum. Wata rana mata suka kawo rana suka ce duka yayi yawa, ran sahabbai ya baci, wannan ya daka, wannan ya daka. Annabi yayi fada, ya ce yanzu ɗayan ku baya jin kunya ya ainihin wato daki matarsa kuma ya zo ya neme ta a shimfiɗa, baya jin kunya. Annabi ya gaya musu wannan wa'azi ta hanyar Nuna musu abin da yake ya kamata. To a yau akwai maza da suke duka, dukan da ya saba wa shari'a, duka na karya kashi, duka na fasa jiki, duka na raunana mace. Akwai kes ɗin da aka kawo ne, namijin itace ya ɗauka ya buga mata a ƙogunta, wallahi sai dai ɓalla ƙafa. Akwai mutumin da matarsa tana da tsohon ciki, ya tuntsire ta, ya sunkuyo da ita, ya yi ta dukanta sai da ta yi bari, sai da ta samu ciwo, injury a cikin ɗan da za ta haifa. Amma abin mamaki, da aka je gida aka ce me ya faru, sai ta ce wallahi gocewa ta yi, ta ɗauko ruwa ne da bokiti sai ta goce. Ba za ta iya cewa dukan ta yi ba saboda tana son kayanta. Akwai mazan da yau ɗaure mutum suke yi a gida kamar yadda ake ɗaure saniya a dake ta iya duka. Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuma ba shari'ar musulunci ba ne. Ku daina yi, ku daina yi, ku daina yi, ku daina yi. Abu na uku, akwai masu horon yunwa. Mutum ya bar matarsa babu ci babu sha. Maganar sutura kan daman malam Bahaushe, malam Bafulatani, kaɗan ne daga cikinsu waɗanda suke kula da suturar matarsu. Alhali wannan Allah ya ce ku ciyar da su daga cikin abin da kuke ci, hadisi Bukhari, ku tufatar da su daga suturar da kuke yi. Qur'ani ya ce askinu hunna min haythu sakantum min wujdikum wa la tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Ku zauna da su inda kuka zauna, kada ku matsanta musu, kada ku takura musu, kada ku kuntata musu. Allah ne ya ce kada a matsanta, kada a takura, kada a kuntata, litudayyiqu alayhinna. Haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa. To aure yana mutuwa saboda waɗannan sababbai waɗanda suke na rashin adalci da maza suke aikatawa. Bayan wanda akwai matsalar neman mata. Maza da yawa yau sai wanda Allah ya kare, sai dai in ba za ki buɗe wayar mijinki ba. Yau waya ta zama masifa, yau waya ta kashe aure biya adadin. Yau maza ba sa barin matan su buɗe wayarsu, ba wai don kanta ga alert ba, a'a, saboda hoton yan mata. Namiji ne yana iya sa hoton mace 100. Don Allah ne zai da hoton mace 100 in ba fitina ba? Wataƙila ki ga hoton ƙanwarki yana kalla, ba mamaki. Wataƙila ki ga hoton ƙawarki, wataƙila ki ga hoton ƴar aikinki, wataƙila saboda cin amanar maza a yau akwai mazajen da aka kama su suna bidiyo call, mummunan bidiyo call da tsiraici a cikin gidajensu da matan aurensu. Mace ta kama mijinta ya ɗauki wayarsa ya zuba data, yana waya da wata matar banza ta yi tsirara, yana kallonta tana kallonsa, kuma ga matarsa ta aure a gefe. Wallahi wannan zalunci, wallahi wannan cin amana ne. Ga yawan chatting chatting, mutum yana zaune da matarsa, ta kawo masa abincinsa, ta ba shi ruwan sha, ta yi kwalliya, ta saka turarenta, ta gyara jikinta, ta yi duk abin da za ta yi, amma wallahi yana buɗe wayarsa yana hira da wata, yana mata dariya. Wannan dariya da aka so ya yi wa matarsa ta sunna bai zai mata ba. Matar waya, yar TikTok, yar Facebook, yar WhatsApp, yar Instagram, yar Telegram, ita yake wa dariya, ita ce mace, ita yake sha'awa, ita yake so. Amma wannan matar ta gida ba ta da kyau a wajensa, ba ta da kima a wajensa, ba ta da kaza. Wata ta tsuguna ta yi kuka a gaban mijinta, ta ce don Allah ka kalle ni, ina cikin munanan mata. Don Allah ka kalle ni, akwai abin da na rage maka? Don Allah akwai abin da wata mace take da shi ba da shi? Don Allah akwai abin da ake yi wa maza ba na yi maka? Amma wani bai sa kake ma abin da kake? Ya kada kai ya shiru, bai daina abin da yake yi ba saboda cin amana, saboda rashin gaskiya. Irin wannan mata suna kawo koke-koke da yawa. Na sha faɗa, ina maimaitawa a cikin karatuka na, ni dai ban sani ba, wataƙila malam Disina ko malam Shayawu, ni dai ban sani ba. A kullum ne, wallahi ina muku rantsuwa, a kullum sai mata sun kira a waya irin zaluncin da maza suke musu, musamman akan neman mata. Mijina yana neman matan banza, malam, mijina na kama shi yana zina. Ya ake kin kama shi? Tace gashi a zahiri abokinsa ya zo suna hira, suna tattaunawa akan cewa wancan ɗin nan ya yi jita wa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu.
Matarka tana nan kana hira da wata, haɗa da miji ya tsaya ya dawo a mota. In kin ga namiji, kar ka taso, don Allah ka jira. Ai ka ganin matsala ta da kai kenan, na fara tona muku asiri, yanzu za ka tashi. Idan kin ga namiji ya dawo daga aiki, ya tsaya a mota yana buga waya mai tsawo, ta Allah kiyaye. Ina jin ana yin na sallama ne, mai za ka shiga ko? Allah ya sa ka kula da kai. Allah sa wai yanzu saboda an rena ki, wai wancan wai ta titi, wai ita ne cewa ka gaya mata ta kula min da kai. Ta waje bai ita take cewa wai ka gaya mata ta kula min da kai. Akwai wacce ta rena matar gida, sai ta bugo mai waya, biri yana tare da matarsa, ka ci abinci kuwa? Sai mata ta ce waye wannan, wace wani iska ce wannan? Ya ce karki sake zagin ta. Kin san waye? Matar banza ce take tambaya, wai ka ci abinci kuwa? Ka sha ruwa? Ka samu ka kwanta ka huta. Wannan fa ƴar waje ce yau take gaya wa mijin cikin gida, saboda wulakancin maza na wannan zamani, a wulaƙanta ki, a tozarta ki, a nuna baki isa ba, a nuna kawai ita ce. Ya za a yi aure ya zauna lafiya? Ya za a yi mata su samu nutsuwa da kwanciyar hankali? Hawan jini da ciwon zuciya da rai da kan ba. Ga bala'in kazanta na wasu maza, ka bari zan tsaya yanzu. Kazanta, kazanta. Wani namijin idan kika gan shi a titi kika ce yanzu wannan yana da mata, wallahi hankali ki zai ɗauka ba. Haka zai je afka mata. Wani fa ko sahu aka yi da shi, wallahi sai kin ga ana ɗan matsawa haka. In ya matso za a matsa. Yanzu wani bai cuci matarsa ba, haka zai zo ba wanka, ba kula, ba tsafta, ba gyaran jiki, ya zo ya afka wannan baiwar Allah. Wata mijinta taba yake sha, wata mijinta wiwi yake sha, wata mijinta giya yake sha, wata mijinta mugun kazami ne, wata mijinta ko hawaye a masallaci gaba ɗaya sau sai an yi a'udhu billahi, saboda baya kula. Wannan kazanta ta maza tana kashe aure. Ni ban san iya adadin auren da mace ta zai mu wallahi za ta kashe auren ta saboda ta ce malam kazami ne. Ta ce na yi na yi, in ya saba yi wanka ya kama zage-zage, aikin banza, aikin wofi, ni jariri ne, za ki zo ki ce sai na wanka, to ba zan yi ba wallahi ka zai fita. Ke kin sa akwai mazan da kowa wankan janaba ba sa yi? Wankan janaba ba yi ba. Wata ta ce malam in ya cire rigarsa, idan ya rataye falon nan ba zai zaune ba. Wata ta ce mai gidanta wata rana ya zo ya cire safa, aka yi ta share falo, an ɗauka jaba ce ta mutu. Ashe tsabar warin safan a fitsari. Ta cire, ta mayar, ya ɗauka, ya dawo da shi. Wani gajeren wandon sa idan ya cire shi, yadda kika san wato rina shi aka yi da bala'i. Haba da Allah, ba na son tona asirin da yawa, amma ni abin da nake cewa, don Allah maza ku zamanto kuna koyi da annabi akan kulawa da jikinku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, gumin jikinsa da shi ake turare. Annabi sallallahu alaihi wa sallam idan ya zo zai shiga gida sai ya yi aswaki. Dan me? Saboda ya ba wa matarsa hakkinta. Ya goge baki saboda ya ba wa matarsa hakki. Yau namiji nawa ne in zai kwanta a gidansa yake wanka yake kwalliya? Amma wallahi za ki haɗa mace guda 100, in Allah ya sa da idan take ita take girki, wallahi sai ta yi wannan wanka. Daman ya zama muku al'ada, da wahala mace ta je kan mijinta ba ta yi wannan wankan ba. Ko min sanyi sai kin yi wanka, ko min yaya sai kin yi wanka. Bayan wanka ki shafa, ki kula, ki yi abin da zaki, bai sai ki hoda ba. Rabansa da hoda kin kayan laifi, baya sai miki turare dan bai sani ba. In kin yi turare a wajensa to nasa ne. Mazan malam Bahaushe da malam Bafulatani ba su iya zuwa su yi cefanen kayan kwalliya da kayan ado wa matansu ba, kuma suna so matansu musu kwalliya, suna so matansu musu ado. Don Allah maza suna yin cefanen kayan kwalliya? Yana zuwa shago ya je ciko da turaruka, ya ciko da hoda hoda, ya ciko da kaza da kaza. Ba ma yi. Ko ni din ba da nake faɗa ina yi, amma ba da yawa, amma dai na fi Ibrahim Bisi na yi insha Allah ta'ala. Da haka ya ku yan uwana mata, don Allah ina tunatar da ku a ƙarshe, ku yi haƙuri. Zaman auren da baki ɗayansa yana ɗauke da haƙuri. Duk matar da bata shirya yin haƙuri a gidan mijinta ba, wallahi in dai mazan wannan zamani za ki aura, to ba za ki zama aure ba. Za ki yi ta kashe aure ne, kina dawowa, kina kashewa, kina dawowa, ana ta irga miki yawan adadin auren da kika yi. Ku yi haƙuri da mazajen ku, ku Sani zamani ya canja. Idan kun samu abu a 100 kuka samu 60 ko 70, kuna haƙuri da sauran. Idan Allah ya jarrabe ki da miji mai faɗa, ki ƙoƙari ki mai da shi ruwan sanyi. Idan Allah ya jarrabe ki da miji mai rowa, yi ƙoƙari ki haƙuri da rowarsa, ki nema ta wani guri. Idan Allah ya jarrabe ki da miji wanda yake mai neman mata, yi ƙoƙari ki gyara jikinki, ki ɗauki hankalinsa, ki yaye masa damuwar nan zai taimake ki. Daga ƙarshe ina yi wa mata wasiya da ku kama sana'a. Sana'a maganin takaici, sana'a mata maganin takaici, maganin baƙin cikin wannan rayuwa. Ina faɗa ina maimaitawa, na san za a yi taliki a kan abin da na faɗa. Ba kowane namiji ne a wannan zamani yake iya riƙe matarsa ba. Wallahi duk matar da za ta je tana ce mijinta bani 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 bani, ina tabbatar miki idan ke wainar kwai ne, yana son ki, yana ƙaunar ki, wallahi wata rana sai ya gaji da ki. Mazan yanzu ba sa iya jurewa da bani bani. Ba ka kowace ku kafin ta shiga gidan miji ta nemi sana'a. Kaya za ta rinka sayarwa online ne, a zahiri ne, ɗinki za ta koya, sabulu za ta koya, man shafawa ne, kayan oda ne na mata, kayan kwalliya ne, kayan laifi ne, takalman mata ne, ijabai ne, wane ne, duk abin da za ki yi na samun ki rufa kanki asiri, wallahi ki koya. Iyaye mata, ku daina auren da yaran ku ƴan mata suna shiga gidan miji ba su iya kowace sana'a. Idan ya boko ne, zai iya yiwuwa ya hana ta aiki, amma zai iya yiwuwa ya bata ta sana'a. Mata masu sana'a yau suna samun sauƙi da maganin baƙin ciki da kundu a cikin gidan mijinsu. Miji fa yau tsakanin ki da shi abin da za ki kuɗin cefane, ba dole ne suke ba da kuɗin cefane gaba ɗaya ba, amma idan kina sana'a, idan abu ya canza za ki cika ta. Idan kin yi baki kin fita kunya. Idan yara sun zo miki suna neman kuɗin tara ubansu bai ba su ba, suka dame ki da kuka, za ki ɗauka ki ba su. Idan ƙanwar mahaifiyarki ta kawo miki ziyara, kina da ɗan abin da za ki ɗauka ki ba ta. Idan ba ki da shi za ki yi kunya. Akwai mijin da bai yarda ya ba da kowane kwabo ba bayan kuɗin cefane, to ina za ki samu kuɗi? Sata za ki? Idan kin tada aljihun sai zo ta faɗi ta bala'i yana masifa, duk da cewa halal kika yi, kika tsinci abin da kika ɗauka don ki rage matsalolin gida da sauransu, ko ba ka bari ba. Za ka ku yi sana'a, ku nemi ku asiri. Wanda mijin sai ba ta damar aiki, ta ji tsoron Allah, ta riƙe amanar aure, ta je ta aiki ta dawo, kar ta lalata mutuncin aure a wajen aikinta. Wanda mijin sai ba ta dama ta sana'a, ta yi ƙoƙari ta sana'a mai kyau da ba zai taɓa mata tarbiyyar aurenta ba. Wanda mijinta ya ba ta dama ta yi wani abu na samun kwabo da taro, ta riƙe wannan sana'a, Allah ya mata albarka don maganin baƙin ciki da takaici. Amma ina tabbatar miki da yawa yau mazan da wallahi in ƴarki za ki auren budurwa sai ya ce to hajiya ne gudunmawarki. Wata mata ta ce zo ku karɓi kayan ka, zo karɓa. Wata mata ta ce min malam abun mamaki, ba na sana'ar komai, ba na aikin komai, wai mun zo za mu auren da yarin budurwa, wai mai gidana ya kalli fuskata, wai yana cewa ya hajiya ne gudunmawarki. Ta ce ni da nake rikici da kai akan kuɗin tattasai da tumatir, ni da nake rikici da kai akan kuɗin kitso, ni da nake rikici da kai akan magi, ni da zaka ce zan ba da taimako akan auren da binta, sata zan yi, ina zan samu kuɗin? To wallahi tallahi akwai mazan da ko aure aka zo sai a yanka miki wani abu a ce duk inda za ki nemo kuɗi ki je ki nemo, tun a cikin ki bai tudu ba, ki je ki kama sana'a. Allah ya taimake mu, Allah ya sa albarka wannan aure, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya, Allah ya kare dukkan fitina, Allah kuma ya muku albarka. Ni kan kun gama burge ni gaba ɗaya. An yi karatun nan lafiya, zaton da aka muku abin da Dr. Ibrahim shi ne ta faɗa, Allah ya sa ba ku yi ba, kun yi ba ku yi surutu ba, kuma kun nuna masa kukan matan Bauchi ne halattattu, masu girmama ilimi, masu girmama karatu, kuma haka za a yi taron da ya gama lami lafiya. Ya Ubangiji, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, ku daga hannun ku yi addu'a. Ya Allah, duk wacce ba ta son kishiya, Allah ka taimake ta akan mijinta. Mu je amin. Duk wacce ba ta so a ƙaro mata namiji, a ƙaro mata wata da za ta fitine ta, Allah ka taimake ta akan mai gidanta. Ya Allah, duk mijin da yake neman ya yi ƙari da niyyar zaman lafiya da kwanciyar hankali, shi ma Allah ka taimaka masa. Ba amin ba, to Allah sauke muku. Zo ku karɓa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha.